Barkanku da warhaka, suna na Munirat Abdulsalam. Wannan maraji ɗin. Yau na zo muku da bayanin cin mace duma-duma, wato mace mai kiɓa. Yadda za ka ci mace mai kiɓa ka gamsar da ita, ka sa hankalinta ya tashi, ha ka sa numfashinta ya yi girma. Yawancin ku kuna ce kuna son mace katuwa, amma ba ku iya cin mata kattai ba. So yau ku bi bayanin nan, in kuka bi bayanin nan ku ji yadda ya kamata ku ci mace duma-duma, katuwar mace. Sabida in kai ma kana da sha'awa, ita ma tana da sha'awa. Amma kafin nan a je cikin wannan bayani, ina so ku bi ta YouTube don jin bayanin nan zuwa ƙarshe. Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking. Sannan kuma kar ku manta ku sai wannan zumbur ɗin ku sha ka mike don ka iya cin duma-duman mace. Kuma ke ma ki saya turaren nan na humurar lumansi. Aha, yau na ce kamar yadda na faɗa, na zo muku bayanin yadda za ka ci mace duma-duma, katuwar mace. Kun ga katuwar mace tana da sha'awa sosai. Katuwar mace tana da ni'ima sosai. Kamar da kuma kuka faɗa, yadda na ji wani yana faɗa, katuwar mace tana da haƙuri, tana da irin tararrayan namiji. Sannan kuma ku bar ganin kiɓan katuwar mace, katuwar mace danja ce akan gado. Bari in gaya maka, in ka iya handling ɗinta. Yau na zo muku bayanin yadda za ka ci ta, ka gamsar da ita. Wato ita dai katuwar mace a taƙaice tana da bala'in sha'awa, tana kuma son a ci gindinta ta gamsu. Ta ya za ka yi? Katuwar mace tana so in kuka fara daga wurin wanka, kamar a ce in ka dawo, ko kuma kamar yanzu ba ana weekend ba, yau Saturday an yi Valentine, in kana so ka bata special Valentine treatment, za ka zo in ka dawo gida ka ɗan siya mata ɗan abu mai kyau ta ɗan ji daɗi a ranta. Bayan mata dafa maka wannan abinci mai daɗi, ta ɗan tana maka rangwaɗa, ɗuwawun nan yana tikikin tikirin ligirin ligirin, nonuwa suna suɓuɓu suɓuɓu suɓuɓu, sai ka rungume ta. In ka rungume ta sai ku tafi wurin wanka. In kuka tafi wurin wanka sai ka ɗan zuba sabulun nan a jikinta, sai ka ɗan kumfa-kumfan sabulun nan, sai ka zauna kana ɗan mammasa mata nononta da sabulun nan, zaka ji nonon ɗin ya ƙara ni'ima, ya ƙara sha'awa. Sai kana shafa mata kan nonuwanta da sabulun nan, sai ka gangara wurin durinta. In kana son mai gashi ne da ɗan gashi gashi, kana ɗan taɓa kan shi, sai ka fara mata wasa da hannunka daga cikin bayi, kana mata wasa, kana mata wasa, kuna ɗan wasa da juna, ita ma ta yi ta shashafa ka, tana ɗan shashafa ka da sabulu har ku yi wanka fes. In kuka yi wanka, in kuka fito sai ku je kan gado. In aka je kan gado, ba abin da katuwar mace take so kaman ka kama ta ka riƙe nonuwan nan guda biyu, kana shan su, kana shan su. Kun san abin da katuwar mace take so? Ka juye, ina irin in tana kwance, kai ma sai ka kwanta ta bayanta, ka bar ganin size na jikinta. Katuwar mace tana so ka rungume ta, ka rungume ta, ka kama ta kankan, komin ya sirai kake na siriri, ka rungume ta, ka riƙe ta. In ka riƙe ta sai ka riƙa tura da kwankwason ka, za ka yi ta tura mata, kana tura mata bura da kwankwason ka, kana turawa, karɓa karɓa karɓa. In kana tura mata ɗin nan ta baya, kana tura mata yana shigan cikin durinta direct, za ka kalla tana wani ruwa ne zai ta fitowa. Ka san kattan mata ruwa ne da su, ni'ima ne da su, ba na wasa ba. Za ka yi ta shafa mata, za ka yi ta tura mata bura, hannunka guda ɗaya ya zo ta gaba, ya miƙe ta gaba ta kan wannan 'yar saka ɗin nan, wannan clitoris ɗin nan. Kana ci kuma hannunka yana wasa da clitoris ɗinta, buranka yana cikin ramin hannunka yana kan clitoris ɗinka, kana wasa da kan clitoris ɗinta da hannunka haka, kana taɓa mata kan clitoris, kana cin. Kuma za ka riƙe ta ne ƙanƙan, ka riƙe ta. In ka riƙe ta, kai ta tura mata buran nan, ka riƙe ta da kyau, kana tura mata bura, kai ta turawa, kuma ba wai a slow motion ba, pam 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 pam, kana ci haka za ka ci, kai ta cinta, kai ta ci, kai ta ci, kana ci ta baya ɗin nan. In ka juye ta, za ka kalli ta kwanta ya ɓaɓa a kan gado.
Ka ware kafafuwan nan, wannan ya tafi wannan gefen, wannan ya tafi wannan gefen, ga su nan manya-manya, zula-zula. Ka kara ɗara mata bura ta gaba. In ka hau ta gaba ɗin nan, ka rika turawa, ka rika tura buran yana shiga cukui cukui, lupum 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 lupum. Za ka ji wani tsukum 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 tsukum. Ka juye ta, ka ɗaga kafafuwan ta sama. Exercise ne. Ka san mace ma tana da kiba, yana da kyau ka yi mata ci rough a kan gado, irin ci shakau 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 shakau. Saboda me? In kana mata wannan ci, kana taya ta exercise ne. Ka gane abin da nake nufi, mai gida? Za ka ci ta, ka ci ta, ka ci ta, ba wani bambanci. Ku maza sai ku ce kuna son siriruwa, gobe kuma sai a gan ku kun auri mai kiba. A'a, kuna son mai kiba, gobe a gan ku kun auri siriruwa. Ku dai ku ba ku san abin da kuke so ba. Kullum kuma sai ku ce mata su ne ba su san abin da suke so ba. Amma gaskiyar magana shine ku ne ba ku san abin da kuke so ba, saboda a ƙarshen ɗin duka abin da kuke so, kuna son matan da ta iya ci, matan da za ta iya gamsar da ku akan gado. To, in kana son macen da za ta iya gamsar da kai akan gado, kai ma sai ka iya gamsar da ita akan gado. Ka iya sa ta kuka akan gado, ka iya rike ta. Mace tana so ka rike ta. Tana nan, mace tana nan kamar kule ne. Ka iya rike matanka yadda za ka ci ta ta ji. In ka ci mace fa, ka ganta tana zufa fa. Duk kibanta ka ji tana "Mai gida, wayo mai gida, mai gida, buran nan yana kai min buran." Ka ci mace ta ji ka har maƙogwaro ta ciyu. Ka ci mace, ka ci mace, ka ci matanka, komin ya kibanta yake, za ka iya ka ware mata kafa. Kamar yadda ka san da cewa mace ba za ta gaji ba wajen haifuwa, tana iya ware kafa, haka in za ka ci ta, ka ci ta da kyau, ramin nan ya ciyu, ka cika mata wannan ramin ɗin, ka ci, ka ci, ka ci, kuma kar ka ce za ka daina cin mace a lokacin da kai ne ka kawo. Ka sai ita ma ta kawo, ka tambaye ta tukuna. Kuma ba wai ko ita ne za ka tambaya ba, jikinta ma zai gaya maka in tana kawowa, saboda irin ihun da za ta yi ma daban ne. Wai, ina kawowa, wayo, wayo, ina kawowa, wayo, tura mun, wayo. To, za ta fi sakewa da kai. In kana son matanka ta sake, kuma ta sake jikinta completely da kai, sai in kai ma kana tambayanta, yana kai miki labari, ina cin ki yadda kike so, ko kuma in kara, in rage ne, kina so da sauri sauri ne ko a hankali a hankali? Mata suna son irin wannan abun ɗin. Ka tabbata ka ci ta har sai ita ma ta kawo kafin nan ka sauka daga kanta. Yadda za ka yi ka shawo kan mace duma-duma kenan, dumar dumar dum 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 dum. Ire-iren mu kenan, irin katta-kattan mata ɗin nan, mace har da ni ba fa, kun san ni ban da miji, ba ruwana. In kana so ka zauna lafiya da mace duma-duma, ka sha zumbur. Zumbur dai yana nan ruwa-ruwa ne, ana shan shi, za ka iya ka saka shi a tea awa 2 kafin cin gindi. In ka saya zumbur nawa sau ɗaya, sai ya wata 6 yana aiki a jikinka, kuma yana correcting na duka wani matsalolin da kake da shi. In buranka baya tsayawa, in ka sha zumbur, kai da kanka za ka yi mamakin irin aikin da za ka aikata a kan matanka. Ka ci matanka, ka ci matanka, ka ci matanka, ka kai mata labari ta samu buran nan ya shiga har inda ya kamata da zumbur. Ke kuma ki shafa humra. Kin san mu mata masu kiba, abu kaɗan ne sai ki ga jiki yana tsami. A yi ta yin wanka sau biyu a rana, a rika shefe gashin duri. In kika shefe gashin da yake durin ki nan, mijinki zai fi sha'awan ki, zai fi jin ni'iman ki, zai fi son ya kusance ki. Sai ki shafa zumbur ɗin nan. In kika shafa zumbur ɗin nan, yana ƙara danƙon soyayya, yana sa miji ya ji a duniyan nan, oh, kamshi. Ƙanshi yayi a rayuwar duniya. Duk macen da bata ƙanshi akwai matsala. Namiji ya zo kusa da ke ya to zai sauri ya sauri ya ci ya sauka. Amma in kina so ya ci ki, ki gamsu, sai ya zama kina ƙanshi. Shi yasa nake cewa ku sai humura na. Ko ba don komai ba, ko don ƙanshin ma, banda farin jinin da zai kara miki a idon mijinki. Shi yasa na ce mai gida, in za ka saya naka, ka saya wa matanka ita ma. Ita ma ta samu, dukkan ku biyu sai ku ji daɗi. Ina ma in kana da mata duma-duma. Kun gane? In kuna son karin bayani, ku aje a karkashin wannan bidiyon kuna son karin bayani. Ni magana da ni minti 30 5,000, awa 1 10,000.
Ku yi magana akan numban da yake kan wayan nan, 09077871837. In kuka yi magana, in kuka faɗa kan ce kuna so ku biya kuɗin ku, ku yi magana da ni, assistant ɗina za ta, in ku na ga kuɗin a account ɗina, ni kuma za a ba ku numban da za ku same ni, sai mu arrange lokacin da za a yi magana. Amma kuma zan yi recommending ku sayi zumbur. Kuma zumbur yanzu ba layi a WhatsApp. So in za ka sayi zumbur, ka kira layin waya duk inda kake a Najeriya, duk inda kake. In ya daɗe ne, ka ba da kwana 2 ka samu zumbur ɗinka. Aham, na bar ku lafiya, kuma a ci Valentine wannan weekend ɗin lafiya. Aham, ni ce malamar ku Munirat Abdul Salam. Ku bi ni ta Instagram in kuna so muku magana da wuri, ko kuma Twitter akan ni Abdul, handle ɗin da yake kan screen ɗin kunnan shine inda za ku same ni akan Twitter da Instagram. Na gode, sai an jima, bye bye.